Abi Dharr, daga Abu Dharr al-Ghifari, qala, ya ce, qultu ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah, ara'aita, ba ni labari, Adamu annabiyan kana, shin Annabi Adamu shi ma annabi ne, manzo ne daga cikin manzanni, ko kuwa kawai mutum ne na gari, uban talikai, amma ba yi da matsayi na annabta? Ƙala, sai manzo Allah ya ce, na'am, nabiyyan rasulan kallamahu Allahu qubulan. Adamu annabi ne manzo, kuma yana daga cikin annabawan da Allah ya magana da su gaba da gaba. Da haka duk wannan tattaunawa da ake, Allah yana kiran Adamu da ya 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 unnida, yana nuna yana magana da shi ne kai tsaye, ba wani mala'ika a tsakani. Da haka shine wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. To a nan Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku, shin waɗanne daga ciki? In ba ku manta ba, a baya mun ce wasu malamai suna ganin kalmar al-mala'ika ismul jinsi ne, istagharqat jami'a jinsil mala'ikati, dukkan mala'iku sun shiga ciki. To haka nan wasu malamai suka sake maimaitawa, suka ce duk mala'iku Allah ya umarce su wa Annabi Adam sujada, ba wani ɗaya da aka cire. Amma waɗansu daga ciki suka ce a iya mala'ikun sama ta ɗaya kaɗai aka ce su wa Adamu sujada. To amma babu wani dalili na ka keɓance wasu mala'iku koma bayan wasu, saboda ƙa'ida ta larabci da kuma usulul fiqh tana cewa shi al-ismul mufrad idza udkhila alaihi al-alif wal lam istaghraqat jami'a jinsihi, wa hakaza ismul jam' idza udkhila alaihi al-alif wal lam sarat lil jinsi wastaghraqat jami'a jinsihi. Duk suna mufradi tilo ƙwaya ɗaya na larabci, in aka sa masa al, to ya zama duk mai irin wannan sunan da shi ake, ta zama al aljinsiyya al istigraqiyya. To haka nan in suna ne na jam'i, an gane ko? Yanzu da zaka ce al masjid, duk masallaci, al masajid, duk masallatai. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, duk masallatai na Allah ne. Da haka kar a bauta wa kowa a cikin su in ba Allah ba subhanahu wata'ala. To haka nan almala'ika ana nufin dukkan mala'iku. To shi Allah yana da ikon ya ba wa dukkan mala'iku umarni a lokaci guda, kuma su bi umarnin baki ɗayansu, ba wanda zai saba. Wannan shine asali, wannan shine shaidar da Allah ya yi musu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah da zarar ya yi musu umarni, kuma duk abin da ya ce su yi suke yi. Da haka a lokaci guda Allah ya ce duk mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada. To cewa Allah ya ce mala'iku su yi wa Adamu sujada, shin bayan ya halicce shi ya ba su umarnin ko kafin? Ayoyin Ƙur'ani sun nuna tun kan a halicci Adamu aka ce da mala'iku in an yi Adamu za ku yi masa sujada, kuma bayan an yi shin suka bi umarnin. Ma'ana shi karamcin Adamu tun ba a yi shi ba Allah ya ƙaddara shi karimi ne, zai karrama shi, sai dai kawai sabubba ya sa na wanda za su tabbatar da karamcin. Amma tun kan ya halicce shi ya ce da mala'iku, zan halicci ɗan adam mai kama kaza mai kama kaza, in na halicce shi ku yi masa sujada. A cikin Suratul Hijri da Suratu Sad. A Suratul Hijri Ubangiji madaukakin sarki ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. A cikin Suratu Sad ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Ubangiji ya ce, tuna yayin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, ni zan halicci dan adam min salsalin, daga tabo wanda zai bushe ya rinka ba da ƙara irin ta kasko, irin ta tukunya, in ka kwankwasa ka ji kwas-kwas, to wannan shi ake kira da salsal. An gane ko? To sannan min hama'in, shi salsal ɗin ɓangorin abin nan kaskon wanda za a yi Adamu da shi, asalinsa min hama'in masnun, daga baƙin taɓo ne mai ɗoyi. Da ka baƙin taɓo ne mai ɗoyi za a kwaɓa, in aka kwaɓa za a bar shi ya bushe ya gasu kamar yadda ake gasa tukunyar ƙasa ko kasko bayan an yi ta. To bayan an gasa shi, in ka zo ka ƙwanƙwasa za ka ji yana ƙara ƙas ƙas ƙas. Shine Allah ya ce, fa idza sawaituhu, in na gama shirya shi, na gama fitar da design ɗinsa da shape ɗin komai da komai na jikinsa da surarsa, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku yi masa sujada.
Sai Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Ma'ana abin da aka faɗa ɗin ya faru, an halicci Adamu, an gama daidaita shi, an ce da shi ya karantar da mala'iku, ya karantar da su, an yi jarabawa, ya cinye, su ba su ci ba. To bayan haka ne sai aka ce ku faɗi ku yi masa sujada. A nan sai aka taƙaice zancen. Da haka sai mala'iku ko suka faɗi suka yi wa Adamu sujada baki ɗayansu. To haka nan a can suratu Sad ya ce inni khaliqun basharan min tin, ni zan halicci ɗan adam daga taɓo. Fa idza sawaituhu, in na gama daidaita shi, wa nafaktu fihi min ruhi, na busa masa rai, fa qa'ulahu sajidina, ku faɗi ku yi masa sujada. Ma'ana bayan na busa masa rai, na sanar da shi ilimin da ku ba ku sani ba, na yi muku jarabawa, shi ya ci ku ba ku ci ba, to ku faɗi ku yi masa sujada. To da haka malamai suka ce wannan ya nuna ita sujadar da aka ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu ba sai bayan an halicce shi aka umarce su ba. A'a, tun kafin daman a halicce shi an gaya musu hakan za ta kasance, kuma sun yarda, kuma ba su saba ba. To sannan sujadar da aka ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu, shin ita ce sujadar da ake wa Allah me wajaje guda bakwai a jikin ɗan adam? Domin wajajen da ake wa Allah sujada da su a jiki guda bakwai ne: goshi da hanci ɗaya, tafin hannu na dama da na hagu biyu, in ka haɗa da ɗayan nan uku, gwiwa dama da hagu biyu, sun ba da nawa? Biyar. Babban ɗan yatsa na ƙafa na dama da na hagu biyu, in ka haɗa sun ba da bakwai. Hadisin Abdullahi ɗan Abbas cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni in yi sujada akan kasusuwa guda bakwai. Da ka sai waɗannan kasusuwa guda bakwai sun sauka a ƙasa da niyyar sujada, to sannan sujada ta tabbata. To shin ita wannan sujada wacce ita ake yi wa Allah, irin ta ce aka yi wa Annabi Adamu? Wannan shine zance mafi inganci. Allah shi ya ce a yi wa Adamu sujada. Da haka yanzu ko da an yi wa Adamu sujada, ba Adamu aka yi wa sujada ba, wa aka yi wa? Allah. Domin wa ya sa? Allah. Da haka sujada ce irin wacce ake wa Allah da umarnin Allah, amma ya ce a yi wa Adamu. Shi yasa wasu malamai suka ce Adamun alƙibla ce, amma Allahn shi aka yi wa sujada don shi aka bi umarni. Kamar Ka'aba ce da muke kallonta muke sujada, shin Ka'aba muke wa? Wa muke wa? Allah. Amma wa ya ce mu kalli Ka'aba? Da haka baka cewa mun yi wa Ka'aba sujada. A'a, mun wa Allah sujada, amma Ka'aba ita ce alƙibla. To da haka Allah yakan sanya alƙibla lokaci bayan lokaci idan yana so a yi masa sujada. Mu gare mu ya ce mu kalli Ka'aba, mala'iku ya ce su kalli Adamu, Annabi Musa da banu Isra'ilawa ya ce ku rinka kallon gidajen ku. Wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashiril mu'minin. Da haka malamai suka ce wannan sujada da aka yi wa Annabi Adamu ba ta cin karo da hanawar da Allah ya yi na kar a yi wa kowa sujada sai shi, da ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku yi wa rana sujada, kar ku yi wa wata sujada, ku yi sujada ga Allah da ya halicci rana da wata ɗin, inda gaske shi za ku bautawa. To idan Allah ya ce ka yi abu, ka yi umarnin Allah ka bi, don haka Allah ka yi wa. Da haka sujada ce irin wacce ake yi a sallah, ita Allah ya ce a yi wa Annabi Adamu. Wannan shine zahirin Alƙur'ani. To amma akwai malaman da sukan yi tawili su ce ba irin sujadar Allah ba ce, ba irin sujadar sallah ba ce, a'a durƙuso ne irin na al'ada wanda ake yi don a gaida manya. Suka ce wannan ya halatta a sauran shari'o'i, duk da mu a shari'ar mu bai halatta ba, irin yadda ya halatta a shari'ar Annabi Yusuf da shi da iyayensa, wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada. Annabi Yusuf alaihi salam bayan mahaifinsa Yaqubu ya zo da mahaifiyarsa da ƴan uwansa, sai ya sauka daga kujerar mulki sai ya ba su suka zauna. Haka al'adarsu take, haka addininsu ya hukunta. Idan ƙarami ya ga babba, ƙaramin yana zaune akan wajen zama, to ya tashi ya ba babban ya zauna. To shi kuma babban idan ƙaramin ya bashi waje ya zauna, shi kuma sai ya sakko ya zo wajen ƙaramin sai ya masa sujada. Shine Annabi Yusuf ya sauka daga kan kujerar mulki ya ba babansa da babarsa suka hau suka zauna. Bayan sun zauna sun natsa, shi kuma yana gefe, su kuma sai suka sauko suka zo suka yi masa sujada. Da haka suka ce irin wannan sujada ce, ma'ana suka zo suka durƙusa suka gaishe shi. To wannan magana tawili ne gaskiya, domin a ƙa'ida ta malaman usulul fiqh, duk inda lafazin sujada ya zo a cikin Alƙur'ani to ana ɗaukar sa ne da ma'ana as-sujudu shar'i, sujada irin wacce shari'a ta koyar. Ba ka yin tawili ka ce durƙuso ake nufi, sai in kana da wani dalili wanda kuma babu.
Ko shi a kissar Annabi Yusuf, sujadar sujada ce dai irin wacce muka sani, amma su a shari'a su ya halatta babba ya wa ƙarami sujada, shi kuma ƙarami in ya ga babba ya sauka daga kujera ya bashi ya zauna. Su haka shari'a su take. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, shine abin da Imam Al-Qurtubi ya faɗa da sauran malamai magabata. An gane ko? Da haka al-Imam Ibn Kathir ya hakaito maganganun malamai dangane da haka. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Duk mala'iku sun yi sujada, sun bi umarnin Allah subhanahu wataala, sun gaida annabi Adam alaihi salam. Shine malai ya ce sujudu tahiyyatin, ita ce sujada da niyyar gaisuwa, bilin hina'i, ta hanyar durƙuso, bi amrillahi, da umarnin Allah, fahiya ibadatul lahum, hakan da suka yi su mala'iku ibada ce a gare su, bauta da ga Allah. Wa sujudu ikhwati Yusuf lahu, irin sujadar ƴan uwan Yusuf ne da suka yi gare shi. Inna ma hiya bil adati, wanda wannan ya tabbata ne ta hanyar al'ada, wala ithma alaihim, babu laifi, fima idza lam yakun hunaka nahyun anha, domin babu wani hani da shari'a ta yi dangane da haka a wancan shari'a. Ya ce walamma ja al-islamu, amma bayan da musulunci ya zo, abdala zalika, sai ya hana yin haka. Yanzu kan baka faɗuwa kai wani sujada, Allah ya riga ya hana. An gane ko? Da haka mala ya ce fala yajuzu li ahadin an yanhiya li ahadin fi tahiyyati, baya halatta yanzu ga wani ya durƙusa ga wani da nufin ya gaishe shi, li nahyihi alaihi salatu wassalam, saboda annabi ya hana, wa an zalika, ya hana yin haka bil itlaqi, sake ba kaidi. An gane ko? Shi yasa Mu'azu dan Jabal, kamar yadda ya zo cikin hadisi, wata rana ya je ƙasar Sham, sai ya ga irin yadda mutanen Sham suke durƙusawa suke sujada suna gaida sarakunansu. Da ya dawo sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a balaguran nan da na yi, na je ƙasa kaza, na je ƙasa kaza, na ga duk talakawa da mabiya sujada suke suna gaida manyansu. Sai na ga a duniya ba wanda ya cancanta a yi wa sujada sama da kai, domin ba wanda yake da girma da kima da daraja irin taka. Amma sai manzo Allah ya hana shi, sai ce a'a, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alaiha. Yace da zan sa wani yayi wa wani sujada a duniya, to mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin da yake da shi a kanta. To amma kowa ma ban ce ya kowa sujada ba. Da haka yadda shari'a musulunci ta koyar, idan yaro ya ga babba a gaisa, a yi musafaha. In babban nan yana tsaye, ku tsaya tare. In yana zaune, ka zauna tare da shi, ba ka tsaya kerere a kansa ba. Wannan rashin tarbiyya ne, rashin ladabi. Duk mutumin da zaka gan shi kerere akan babba, shi babban yana tsaye, yana zaune, shi yana tsaye, to alamar ba a koyar da shi tarbiyya ba, bai yi makaranta allo ba. Mu yan makaranta allo ne. A makaranta allo farkon abin da ake fara koya wa mutum zama da tankwashe kafa da riƙe allo. To wanda ya wannan makaranta ya zo ya zauna a gaban babba kerere. Allah ya sa mu gane.
Ba da lada.
Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci mala'iku da su sujada ga Annabi Adamu kuma su girmama shi. Kamar yadda na faɗa, daga nan ne aka samo asalin girmama malami. Shi yasa Ahmadu Shauki yake cewa qum lil muallimi waffihi tabjila kada al muallimu ay yakuna rasula ara'aita ashrafa aw ajalla min alladhi yubni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Yace qum lil muallimi, in kaga malami ka tashi ka girmama shi, waffihi tabjila, ka cika masa girmamawa. Yace kada al muallimu ay yakuna rasula, ba dan annabta baiwar Allah bace, inda akwai annabi cikin mutane bayan annabawa to da malamai ne. Shi yasa manzo Allah da kansa ya ce al ulama'u warathatul anbiya. Zaka sha mamaki yau ɗin nan, ina jin da yawan ku sun gani a social media, wani daga cikin 'yan takarar ƙasan nan wanda zaɓen nan na kusa-kusa aka yi aka gama, ya kira fastonsa yana kuka. Faston yana gaya masa umarni da dokoki, yana nagode nagode. Kaga irin yadda su suke girmama me malaman addininsu. Kirista ne, amma ya bugo yana kuka, yana neman albarka. Faston yana masa addu'a, yana ka kwantar da hankalinka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a ci zaɓe. Yanzu kana ina? Kana Abuja ko kana Lagos? Ya ce bana ko ina, ina waje kaza. Ya ce ka tafi dan zaɓe kenan? Eh. Ya ce to ka kyauta. Amma abin da zai baka mamaki ya baka takaici, wasu daga cikinmu Su lokacin da suka zama su wane, lokacin suke raina addininsu, suke raina malaman addininsu, suke wulaƙanta su. Lokacin da ka raina malamin addinin ka, adireshin da ka bayar shine menene bai da kima a wajenka? Addinin ne bai da kima a wajenka. In addini yana da kima a wajenka, to duk abin da ya dangance shi zai yi me? Zai daraja. Haka Allah ya ba da ka'ida, ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Haka al'amarin yake, duk wanda kaga yana girmama abin da ya danganci Allah, to alama ce ta zuciyarsa akwai tsoron Allah. Amma kai sai abin da ya danganci Allah shine wulakantacce a wajenka, bayi da kima, bayi da daraja. Wannan kuskure ne ƙwarai a cikin tarbiyya. Ya kamata wanda yake da irin wannan ɗabi'a ya gyara ka lokaci ya ƙure maka. Dan an ce ka girmama addinin Allah ko ka girmama malamai, Allah ya riga ya girmama su. Ubangiji da kansa ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Yace qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Yace yarfa'illahu allazina amanu minkum wal ladzina utul ilma. To malami wani girma yake nema a wajenka? Akwai girman da ya wuce Allah ya maka baiwar littafinsa? Thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Ubangiji ya ce haka nan muka gadar da littafinmu ga wanda muka zaɓa cikin bayinmu. Akwai girman da Allah zai baka sama da wannan? Akwai certificate da za a baka a duniya wanda ya kai a baka Qur'ani? Ko a lahira ma'abucin Qur'ani ɗebi da kanka ake ce masa. Duk wani aiki da zaka je da shi lahira sai ka tsaya an caje ka, an auna, an baka lissafi. Amma Qur'ani ne zaka zo da shi, Allah ya ce da mai Qur'ani kai ɗebi da kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu li sahibil Qur'an. A lahira za a ce da mai alqur'ani iqra, zo ka karanta, warattil, karera, wartaki, kai ta hawa matsayin aljanna. Kama kunta turattilu fid dunya, irin yadda kake karanta a duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Kai kan gidanka ba za mu ce da kai mai lamba kaza ba, je ka inda tilawarka ta tsaya, a nan zaka ga gidanka. Yanzu da Allah akwai wani girma da kake nema sama da wannan? Ai duk wanda Allah ya bashi Qur'ani yake jin wai akwai wanda ya fi shi. Kai, subhanallahi, ban san da wace kalma zan gaya masa ba. Sai dai yadda al'amari yake, Allah ya rarraba falaloli a duniya, kai ma ya ɗauki taka ya baka. Yadda za a girmama taka, kai ma girmama ta wani. Amma matuƙar ka ce ta wani ba falala ba ce, kai ma taka ba za ta zama falala ba. To amma ka sani duk wata falala kuma da Allah ya bayar ba wacce ta kai Qur'ani, ba wacce ta kai shi. Shi yasa da Allah zai girmama manzan Allah akan dukkan annabawa, me ya bashi? Qur'ani. Yace da shi wala qad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukar muku da littafi a cikin sa ɗaukaka ku take, ba ku da hankali ne? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wannan littafin shine sirrin ɗaukakarka, haka Allah ya ce manzo Allah, shine kuma sirrin ɗaukakar al'ummarka. Wa sawfa tusaluna, kuma da sannu za mu tambaye ku akan sa. To ballantana har ka rinka tunanin wai wane bai da Qur'ani, alam tara kaifa zuwa nasu bai iya ba, dan ko da bulala ka tsere da shi ba zai iya karanta ba, kuma ka ce zaka hada shi da wanda yake da Qur'ani, har ma ka rinka jin cewa wai daidai ne, har ma ka rinka jin cewa wai wannan sama, saboda baka san waye, baka san kanka ba ne ba. Certificate din da annabi yake ɗauke da shi da wani certificate kuma ka rinka ɗauka cewa daidai suke? Wannan ko shakka babu kuskure ne. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani addinin mu a duniya ba abin da ya kai shi daraja, ba abin da ya kai shi kima. Domin duk wani abu da kake ji da shi a duniya, wallahi a nan zaka tafi ka bar shi. Wannan addinin da shi zaka tafi wa Allah, da shi Allah zai maka hisabi. In ka je da shi da kyau ka tsira, in baka je da shi da kyau ba ka yi zuwan banza, ka koma a wofi. Kaga in kana da hankali da tunani, duk abin da zai taba maka shi ya kamata yayi mai ka kiyaye shi. Duk abin da zai taba maka addininka, ya taba maka alaƙarka da Allah, ya taɓa maka imaninka, to sai kai taka tsantsan da shi. Duk abin da yake sifa ce ta addini ba a wasa da ita, duk abin da yake sifa ce ta annabawa ba a wasa da ita. Lokacin da kake aibata sifa kaza, ba ni kake aibatawa ba, asalin inda sifar ta samo asali kake aibatawa. To abin da da yawan mutane ba su gane ba, yana ganin in ya kalli wane ya zagi gemunsa, shi wane ya zaga. A'a, waye ce ai gemu? Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake ba da labari, ya ce wata rana mun yi tafiya, muna tafiya za mu je yaƙin Tabuka.
Mutane sun rabu group group a hanya, wancan group ɗin, wancan group ɗin, duk ana tafiya. Sai munafukai suka ware gefe, sai suke zindan Annabi da sahabbai, suke kallon sifofinsu na addini suke zagi, ga su da kaza, masu ci da addini, masu kaza, masu kaza. Annabi bai ji ba labarin fa, bai ma san suna yi ba, amma take mala'ika Jibril ya sauka. Ubangiji maɗaukakin sarki yana tona musu asiri, yana faɗar abin da suka yi kuma yana faɗar hukuncin abin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya hazarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna gefe suna ta zindanku, suna ta munafurci, suna ta surutu, ba sa so kuma a fasa kwai a san me suke faɗa. Sai Allah ya ce qul istahzi'u, Allah ya ce a gaya musu ku ci gaba da izgilin, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Allah sai ya fasa kwai, sai ya tona asiri. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma inda zaka tambaye su, la yaqulunna, za su ce da kai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai raha muke yi, ai akwai wasa daman tsakaninmu da su, ai daman akwai yar zolaya, yan Maka da yan Madina akwai wasa. To in za a yi wasa banda a addini, banda da sha'airun lahi, ta masu magana suka ce a yi wa mai wasa yi wasa, amma banda tsikarin uwar miji da taɓarya. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ka taɓa ganin surukar kirki ta ce za ta zolayi uwar mijinta? To da haka musulmin kirki baya zolayar addini, baya zolayar Allah, baya zolayar manzan Allah, sun fi ƙarfin zolaya. Ubangiji ya ce kulka ce da su, kaga dai shaksiyar Annabi suka kalla suka yi wa ba'a, shaksiyar sahabbai suka kalla suka yi wa ba'a. Ga sunan sai katon ciki, sai kaza, sai daɗin baki, sai tsoro, sai su suka kalla, personality ɗin suka kalla. Amma da Allah zai yi raddi sai ya ce addininsa suka kalla, ba personality suka kalla ba. Domin duk dukan da aka yi wa biri laifin damuna ya jawo mai. Duk zagin da kai wa mai addini, addinin ne ya jawo masa. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce kulka ce da su abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke ba'a? La ta'tadhiru, kar ku kawo hanzari, kad kafartum ba'da imanikum. Kaulasan kai tsaye Allah ya ba su, ya ce wallahi kun kafirta. Kai ba'a ga gemu, kai ba'a ga kaza, kai ba'a ga addini, kar ka kawo hanzari, kad kafartum ba'da imanikum, ka bar addini. Allah ce inna afu an ta'ifatin minkum, in ma za mu kyala wasu daga cikin ku dan su ba su san zurfin ruwan ba suka shiga, nu'adhib ta'ifatan, wallahi wasu sai mun azabtar da su, bi annahum kanu mujrimin, dan sun maida abin ɗabi'ar su, sun yi sun ƙara yi suna ƙara yi, sun maida abin ɗabi'a. To da haka mu sani addini ba abin wasa ba ne ba. Girmama addini girmama Allah ne, girmama duk abin da ya alaka da addini girmama Allah ne, wulaƙanta duk abin da ya alaka da addini wulaƙanta waye? Allah ne, wulaƙanta Allah ne. Allah ya sa mu kiyaye. Da haka Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku suka girmama Adamu, wannan ya ƙara musu matsayi da daraja a wajensa. Iblis ya ƙi girmama Adamu, ya wulaƙanta shi, ya faɗi miyagun maganganu a kansa, sanadiyar haka Allah ya tsine masa, ya masa alƙawarin shiga wuta har abada. Da haka kaga wannan yake nuna mana kimar addini da kimar duk wanda ya danganci addini da kuma haɗarin izgili ga addini da dukkanin abin da ya danganci addini. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fasajadu, mala'iku sun yi sujada, illa Iblis, sai Iblis. Malai ce huwa alamun a ajami, kalmar Iblis suna ne ba ajami, ba sunan Larabci ba ne ba, kalmar kanta ba balarabiyar kalma bace ba, to amma dai suna ne na yanka da an faɗe shi kasan da wa ake. Ana nufin Iblisu, ma'ana ko dai shugaban aljanu kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ko wani ɗan cikinsu amma wanda ya fi su kangarewa. Fala yansarifu, a ka'ida ta sarfu la yansarifu ismun ne alam ghairu munsarif, baya karɓar sarfu. Sarfu shine tanwini, ba a cewa iblisun, sai dai iblisu, ba a yi masa tanwini, faduwar wasali a ƙarshen sa, imma bil fathataini aw bil kasrataini aw bil dammataini, la yansarifu. Wa huwa Abul jinni, a wani kaulin na malamai suka ce shine uban aljanu, irin yadda Adamu yake uban mutane to shi ma Iblis shine uban aljanu. Amma wannan magana tana da rauni, babu wani dalili da ya tabbatar da haka. Malai ce falistisna'u, togace shi da aka yi aka ce shi bai yi sujada ba, munqati'un, istisna'i ne munqati, ay al mustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Da aka ce illa Iblis, ba ana nufin shi Iblis din mala'ika ba ne, a'a, domin idan aka togace abu sai ya zama abin da aka togace Ɗaya ne da wanda aka yi togaciyar daga shi, to shi ake kira da al-istisna'ul muttasil, istisna'i mai haɗe da juna. Kamar ka ce mutane 10 sun zo banda mutum ɗaya, to ai mutum ɗayan nan shi ma mutum ne, ɗan uwan mutane 10 ne. Amma idan ka ce mutane 10 sun zo banda akuya, to ai akuya daman ba mutum bace. To wannan shine istisna'i munqati. Amma idan abin da ka togace da wanda aka togace daga gare shi duk iri ɗaya ne, to wannan shi ake kira da istisna'i muttasili. Da haka shi yasa anan malai yace wa huwa istisna'un munqati, istisna'i ne munqati, daman almustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Ubangiji yace aba, Iblis ya ki, wastakbara, yayi girman kai. Kalmar aba ai imtana amina sujudi, ya hanu gabaran yin sujada. Wastakbara ai takabbara, yayi girman kai. Wa qala, ya ce ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, kamar yadda ayoyi suka nuna. Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min tinin aw khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Yace ni bazan yi sujada ga wanda ka halicce shi daga yumɓu mai doyi ba. A wata ayar cikin suratul A'raf ce ana khairun minhu, ni ai na fi Adamu ne, domin Allah ya tambaye shi ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka, me ya hana ka kai sujada da ne maka umarni? Sai ya faɗi uzurinsa. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. A wata ayar ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Da haka dai Iblis ya ki sujada. Malamai suka ce abin da yasa ya ki sujada shine abin da ake kira da alqiyasul fasid, mummunan qiyasi. Qiyasi asali shine gwada reshe da tushe, shi ake kira da qiyasi. An gane ko? Gwada reshe da tushe saboda tarayyar da suka yi a illa, shi ake kira kiyasi. Misali yadda za ku fahimta, asali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana akwai giya, amma ita waccan giyar ba irin giyar mu ta yau bace. Sayyidina Umar ya ce lokacin da Annabi ya bayyana akwai giya, kuma giyar wancan lokacin da inibi ake yin ta, da dabino da alkama da dai sauransu. A zamanin babu sholisho, a zamanin babu Benylin, babu gwana, babu koken, babu dukkan dangin kayan maye irin namu na yanzu. To amma a yanzu idan mutum ya sha sholisho ko ya sha gwana ko ya sha koken ko ya sha Benylin ko totalin, za a yi masa hukunci ne na wanda ya sha giya, tare da cewa wannan ba ita ce asalin giyar da Allah ya hana ba. Saboda me? Saboda da giyar da giyar yanzu sun yi tarayya ta fuskar me? Sanya maye. Yadda giyar da take bugarwa, haka koken da Benylin da totalin suke bugarwa. To ko da kamanninsu ya bambanta, sun yi tarayya a illa, shine illatul iskari, bugarwa. Don haka giyar mu ta yanzu ko kayan mayen mu na yanzu reshe ne na asalin giyar da. Wannan sai ya sa a ba su hukunci iri ɗaya. To shi wannan kiyasi, wanda yana daga cikin masadirut tashri, source na shari'ar musulunci, ma'ana wajajen da ake ɗauko shari'a daga gare su, domin ana ɗauko shari'a ne daga ginshiƙai guda huɗu wanda malamai suka yi ijma'i a kansu. Na farko akwai alkitab, shine Qur'ani. Na biyu akwai as-sunna, sune hadisan manzo Allah tabbatattu. Duk abin da hadisi ya faɗa na hukunci dole a aiki da shi, tushe ne na karɓar shari'a. Na uku shine ijma'in malamai, malaman musulunci duk su haɗu.